'Ya'yanka su ma ban san wayancin 'yan uwan nasu ba. Wannan abin da muke ya kamata mu dawo mu yi waiwaye adon tafiya, mu gyara kafin lokaci ya wuce mana. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sada wannan zumunci, sai mu samu kyakkyawan tagomashi. Idan muna neman albarka cikin ɗaya, to mu yi ƙoƙari mu sada zumunci, domin sababi ne na arziki. Ina mai neman ya samu abin da zai wadatu da shi a nan duniya ba tare da ya tambayi wani ba, ya samu arziki, ko dai baka yi kuɗi ba, ka fi ƙarfin ka je kuma waje kana tambaye jama'a, da Allah a taimaka min da abin da zan ci, dan Allah a bani kaza, a bani kaza. To ka yi ƙoƙari ka sada zumunci, musamman kana da iyaye a raye, ka kyautata musu gaya kyautatawa. Kana da ƴan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya, ko ƴan uwa ɗaya, mahaifiya ko ka haɗa, yi ƙoƙari ka taimaka musu gaya, ka roƙi Allah akan abin da kai, in dai kai don Allah, Allah zai biya buƙatanka. Saboda haka ya kamata mu san cewa wannan ibada ce mai girma, kuma sababi ne na samun arziki, sababi ne na samun albarka nan duniya da lahira. Saboda sama ya faɗa cewa man ahabba an yubsa lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake ƙauna Allah tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa mai arziki shimfiɗaɗɗe, kuma rayuwarsa ta yi albarka. Dan malamai nan sun ce ana ƙara mutum to rayuwarsa saboda sada zumunci. Za ka yi shekara 100 a duniya, a ƙara ma ka yi 150, ko za ka yi 70 ta koma 80. Wasu suka ce majazi ne, wasu suka ce a hakika ma zai iya faruwa idan Allah ya so, mai sauƙi na wurin shi. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. In Allah ya ga dama ya goge, in ya kuma dama ya tabbatar da shi. Saboda haka za ka yi shekara kaza kana aifin wannan shekara man Allah ta'ala ya so. Wasu suka ce ana nufin haka din ma zai iya yiwuwa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne mai wuya a wurin Allah ba. Za ka yi shekara 40 a duniya kuma a ƙara maka 40. Saboda me? Sada zumunci, arzikinka ya yawaita. Tunda yanzu ba zamanin manzo muke ba, balle ka ce za ka wurin Annabi sallama ya maka addu'a ka samu arziki. Ga ayyukan da za ka samu arziki yanzu. Domin manzo sallama wata rana an kawo Anas yana ɗan ƙarami gidan manzo sallama ya mai addu'a. Annabi ya mai addu'a, ya mai addu'a. Daga cikin addu'a da annabi ya mai shi ke cewa, ya Allah, ka yi wa Anas arziki, ya zama mai arziki. Ya Allah tabaraka ta'ala, kuma ka yi mai albarka, kuma ka ba shi yawan 'ya'ya. Kuma wallahi sai da ya ga haka ga rayuwar shi, dan ya kai wajen shekara 100 da ɗoriya kafin ya bar duniya, wajen 120. Sai da ya kowa ma azumi ma bai iya yi, sai dai ya ciyar kawai. Shi da kansa yake ba labari, Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, yake cewa wallahi na rufe ‘'ya'yana da wannan hannun nawa guda 100 ‘ya'ya. Kai yanzu an ba guda uku kana cewa to yanzu school fees ya zan yi, yanzu abincin ma lokacin shinkafa ta kai 1000. Kai ka tunanin kan dabara ka ci da kai ba Allah ba. Da bi Allah ta'ala yadda ya ma'anar dan Malikin ba, yace ya rufe ƴaƴaye ɗaya bayan ɗaya, yana raye a kai wannan a rufe, bayan lokaci wannan ya rasu a kai shi, sai da ya rufe 100 da hannun shi, banda wanda suke raye ba. Manzon Allah ya mai addu'a, Allah ya karɓa. Kuma ga abincin akwai shi, ga gona tafka tafka, a je a yi noma a samu alkhairi, gonakin dibino. Allah ya ba shi arziki da ƴaƴaye, ya yi albarka cikin rayuwarsa. Gashi kuma sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mu ma a yanzu muna da abubuwan da zai taimaka mana gaya don samun cin nasara, mu samu irin wa'annan abubuwa na alkhairi. Allah ya yawaita arzikinmu, rayuwarmu kuma ta ƙara albarka da yawa. Akwai malamai da yawa za ga shekarunsu ba yawa suka rasu, kamar su Imamun Nawawi, duka shekarar shi 40 da ɗoriya, amma jibi abin da ake karanta, littafan da ya rubuta, al'umma suna amfani da shi har gobe kiyama, jama'a na karantawa kuma yana samun lada. Akwai ire-iren su da yawa wanda sun rasu amma rayuwarsu har kai ka ce wato rayayyu ne, suna raye har yanzu saboda albarka. Shi ma ana ɗaukan ma'anan wannan, ka mutu amma fa alkhairanka suna ta tafiya kamar baka mutu ba, ladaddaki suna kai maka ila qiyamis sa'a. Allah ya roƙe mu mu kasance a haka. Abu na gaba shine shi dai wannan sada zumunci dai Allah ta'ala ya yi umarni da shi, manzon Allah sallama ya yi wasiya lalle mu ƙoƙari mu tsare zumuntan nan. Abin da ake shine musulmi ya yi ƙoƙari ya zauna da 'yan uwansa, yana kai musu ziyara lokaci bayan lokaci, suna hira da 'yan uwansa, suna tattaunawa akan matsaloli daban-daban daban.
Shi yasa za ga wasu gidajen, alhamdulillah, abin ban sha'awa, har ana nuna su ma a talabijin ma, lokacin da suke wannan tarurrukan nasu, ƴaƴaye da jikoki da kakanni da iyaye duk za a haɗu duk shekara a haɗu, kaga ana tattaunawa, a kawo matsaloli dan a warware. To ana buƙatar irin wannan gaskiya. Ba a ce kana da family ba, amma ba yadda za ku haɗu sai in an yi mutuwa, ba yadda za a haɗu in an yi sa'a ma kenan sai sallah sallah. Shi ma da za a haɗu, alhamdulillah, abu ne mai kyau, amma ga babu irin wa'annan lokuta da za a yi zamantakewa da irin wannan bayan Allah, wannan bai dace ba. To ai ƙoƙari a samu ana zama a tattauna, wannan zai sa a samu wato zuciya ta wanku, ba mai jin kyamar wani, saboda kowa ya faɗa abin da yake damunsa a wannan wuri da abin da ya kamata a gyara cikin yan uwa a gyara. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana: wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah inna Allah bi kulli shay'in alim. Ma'abuta zumuntaka sashin su su cancanta da sashi, domin dan uwanka na jini ko da rasuwa kai wurin gado shine da yake zuwa kusa da kai. Haka idan kai kisan kai, kai ma da gangan ne ko a'a da kuskure, suwa za a nema? Wannan asaba din danginka za a nema. A ce diya misali yanzu ta kai miliyan 100 ko miliyan 85 ko da shida, inda kai ba za ka iya biya kai kaɗai ba, ko ba za ka iya biyan, sai an rarraba musu gaba ɗaya magadanka. Wannan ya kawo miliyan 1, wannan 500,000, kowa gwargwadon abin da shi, don kowa ya ji a jika. Gobe za a dinga jan hankalin mutane su daina ganganci akan hanya. Wani yanzu mutum zai buge mutum ko sai a ce a kada a ci kuɗin diya na mutum, ka ci kuɗin jinin shi ka ci ai. Saboda haka ba a karɓan diya sai yan kaɗan kawai. Saboda haka zumuntaka al'amari ne mai girman gaske, ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙe shi, mu yi abin da muke iya don Allah ta'ala ya taimaka mana. Silatul rahim dai ta kasance daga cikin ɗabi'u kyawawa wanda aka san su ma tun kafin zuwan musulunci. Larabawa suna da zumunci tsakaninsu da juna tun kafin zuwan Islama, da musulunci ya zo ya ƙara ƙarfafa al'amarin kuma tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan abin ya bayyana ƙarara inda za mu gane cewa maganar Ummul Mu'minin Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da take cewa manzon Allah, lokacin da ya dawo daga gari Hira, lokacin da mala'ika Jibril yake cewa ikra, karanta, ya ce ma ana bi ƙare, ni ban iya karatu ba, ba zan iya karantawa ba. Ya riƙe shi ya jijjiga shi ya ce ikra, ka karanta. Ya ce shi ba bai iya ba, bai iya karatu ba. Sannan ya koya mai ikra bismi rabbikal ladzi khalaq har zuwa ayoyin nan guda biyar. To lokacin da take ya fito ya koma gida, ai Khadija ta gaya mai wata magana an ba ku manta ba, domin ya je ne a rikice, bai taɓa ganin abin da ya gani ba. Saboda haka yana cikin damuwa gaya, yana ganin ma halaka zai yi. Amma jibi mace ta kware abin da take ce mishi, ta ce kalla, ta ce a'a, Allah ba za ka halaka ba, da yana ganin mutuwa zai ma, kaga mala'ika wasa ne. Ta ce kalla walla ma yukhzika Allahu abada, ta ce Allah ta'ala ba zai taɓa wulakantar da kai ba, saboda me? Innaka latasilur rahim. Ku ji mata mata, me yasa Allah ba zai wulaƙanta manzon sama ba? Saboda annabi yana sada zumunci. Saboda haka idan za mu dage mu sada zumuncin nan, mu samu ɗaukaka a wurin Allah nan duniya da lahira mu in ko ba haka ba, to wallahi mafhumul mukalaba shine wanda baya sada zumunci zai walakanta kafin ya mutu. Ko da yana ganin yanzu lafiya lau, sai Allah ya walakanta shi. Akwai abubuwan ta ambato da yawa, amma dai mahallin shahid shine wannan: manzon Allah yana taimakon marasa marashi, yana taimakon fakirai wanda ba su da shi, wanda ya to cikin damuwa zai gaya mai magana mai daɗi, yayi kaza yayi kaza, yana sada zumunci. Wannan shine abin da muke nema dama. Ta ce wallahi Allah ba zai walakanta ba ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin me? La tasilu rahim, kana sada zumunci. Ashe kenan sada zumunci yana taimaka bawa ya samu ɗaukaka nan duniya da lahira. Saboda haka manzo Allah ya samu kwanciyar hankali, ta kwanta mai da hankali. Saboda haka musulma ya kasance ma ba ma wannan ba, in kuna duba tarihin manzo sallama, saboda sada zumuncin shi ma da yake yi, hatta amma kai yanzu sirikinka ba wanda ya baka mace, in ba ya sa ma sai ka mai rashin kunya. Shi kawayen matan ma manzon Allah sama saboda sada zumunci yakan kai musu kyaututtuka, saboda suna tuna mai Khadija. To ashe kenan musulma ya kasance kuma yamdaha arhamahu, yana yaban wato ‘yan uwansa na zumuntaka, yana yaban su. Wa yad'u lahum, ba ma nan ba, manzo Allah ya kai musu addu'a. Yana daga cikin nuna ƙauna da zumunci kai wa ɗan uwanka addu'a, ƙaninka ko wanka ya zo ya gaishe ka, kai na yi farin ciki, Allah ya muku albarka.
Allah ya zuriya albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Wannan sunna ce musamman wanda ya kawo maka ziyara ka ne haka. A matsayinka na ɗan uwa mai sada zumunci ka faɗi haka, kuma ka yi wasiya, sashi su wa sashi wasiya da alkhairi. Ko manzo Allah yana alfahari da su ma ƴan uwansa ne, yana jin daɗi. Ba kai ba yanzu ɗan uwanka talaka ne, kana neman ma kada ka haɗa dangantaka da shi, kai ba nan ba ma ba zumuntaka ta ƙololuwa ta uwa da uba. Akwai wanda zai yi aure ne fa, amma yana neman wasu jama'a na unguwa masu kuɗi su je su nema mai aure. Aka ce ina mahaifinka? Ce ka san an je wallahi sai in walakanta. Kawai duk kayan shi ya fashe, mahaifin talaka ne na ƙarshe, baya son ma a danganta shi da uban shi, ya yanke zumuntaka tsakani da wannan. To shi ma wannan ya kamar ya yanke rahama Allah ne, ba shi ba rahama Allah. To manzon Allah saboda nuna jama'a su koyi da shi, kuma aiki ne na alkhairi, yakan yi wasiya ga 'yan uwansa na kusa, haka nan kuma alfahari da su, kuma yana ba su musa'ada, taimako na dukiya, ya taimaka musu abin da Allah ta'ala ya bashi. Duk wani taimako da suke buƙata yana taimaka musu. Ya ce kuma abin da yake nuna maka haka, wata rana ma ya yi addu'a, kyakkyawar addu'a gawa li Abdullahi bin Abbasin, ga Abdullahi dan Abbas, tunda dan baffansa ne ko iyayensu duka uwa ɗaya uba ɗaya. To ya yi wa Abdullahi dan Abbas addu'a shi manzon Allah sallallahu alaihi saboda zumuntaka take tsakaninsu. Wace irin addu'a ya mai? Kai ma ka dinga yi wa ƴan uwanka, kana yi wa ƴaƴanka addu'a ce kyakkyawa, bi an yufaqihu Allah fi din, cewa Allah ta'ala ya fahimtar da Abdullahi dan Abbas cikin wannan addinin. Ne babu wani alkhairi mafi girma mafi soyuwa a wurin Allah, Allah ya fahimtar da kai addinin musulunci, ya zama ka gane yadda za a yi ibada, ka gane yadda za a yi sallah, ka gane yadda za a yi zakka, ka gane yadda za a yi gado, ka gane yadda za ka zamantakewa da 'yan uwanka da maƙotanka da iyayenka, ka fahimci addinin da kyau. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Dan annabi ya gaya mana a hadisi ingantacce, wa zai tuna mu hadisin inda yake cewa wanda yake son man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah ta'ala yake nufin shi da alkhairi, ya faqihu fi din, sai ya fahimtar da shi addini. Duk wanda Allah yake son da alkhairi sai ya gane da shi musulunci. Shi yasa zaka masu neman alkhairi koyaushe suna makaranta, suna neman yaya za su gane addinin su, ba wai dan su yi karatu ba suna wani sun iya, dan shine bala'i ba. In kai karatu dan wani ya yaba maka, dan ayi muƙabala da kai, da wani abin da yake cewa kenan, shi so yake karatu a sa shi a talabijin yana ta muƙabala da shi, wannan ya ɓata niyyar shi gaba ɗaya, bai da sakamako mai kyau a wurin Allah. In za ka yi karatu, yi karatu don ka gane addininka, ba don ka yi rigima da mutane ba. To irin shi ne yake samun wannan alkhairi. To manzon ke cewa wanda Allah ta'ala yake nufin da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. To shine manzon Allah sama yake wa dan uwansa na jini, dan baffansa Abdullahi dan Abbas, yake mai addu'a, yana cewa Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Addu'a kenan, Allahumma faqihu fid din, ya Allah ka fahimtar da Abdullahi dan Abbas wannan addinin naka ya Allah. Wa allimhu ta'wil, ya Allah ka fahimtar da shi kuma tafsirin Alqur'ani mai girma. Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wila, ya Allah ka fahimtar da shi ya fahimci addinin nan, sannan kuma ka sanar da shi tafsirin Alqur'ani mai girma. Sai da ya zama profeso ne cikin sahabbai, in ana maganar tafsiri babu kamar shi. To addu'ar manzon Allah ai ba wasa bace, da yayi Allah ta'ala ya karɓa. Saboda haka ya mai addu'a, Allah kuma ya karɓa. Ku duba ƙauna ta zumuntaka, dan uwan shi ne na kusa, yana so mai alkhairi, ya fahimci addinin kuma ya san tafsirin Alqur'ani mai girma. Wa min ajalli wa azamil mawaqif, daga cikin mafi girman wani matsayi da za mu karanta yanzu, allati tadullu ala hirsi rasul ala rahimihi, yadda manzon Allah ya damu yake da kwaɗayi gaya akan yan uwansa na zumuntaka. Ma hasala inda mauti ammihi Abi Talib, da lokacin da amminsa, baffansa, shine kani kowa gaba ba shi ake ce mai ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abi Talibin, kun san ya koma zuwa ga Allah ta'ala a karkace, bai yi imani ba, shine mahaifi ga Sayyidina Ali. Duk da wasu suna ta ƙaryatawa suna ba haka ba ne, saboda kawai falalar Sayyidina Ali, ya za a ce babansa kaza ne? In abu ya zo ba a ɓoye ɓoye, ya tabbata a cikin sunan musulma haka yake, saboda kada ku zo ƙaryata nassi bayan ya tabbata.
Jibiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin kwaɗayin zumuntaka da damuwa da zumunci, abin da ya faru lokacin mutuwar Abi Talibin, faqad ja'ahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya zo mishi a lokacin da yake gaggafar mutuwa, zai tafi, zai koma zuwa ga Allah. Shi Abu Talib, a wurinsa akwai Abu Jahal, akwai Abdullahi bin Mughira, suna zaune tare, dukansu ba su imani ba. Kuma a yanzu annabi yana so shi dai baffan nan nasa ya samu kuɓuta, ya faɗi wata kalma guda ta shi la ilaha illallah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina, sun hana shi. Da ya ce, ya kai amina, ka ce la ilaha illallah, kuma ni manzon Allah ne, sai ce la. Abu Jahal ce, kada ka faɗa, yanzu kai zaka mutu akan addinin yara ƙanana? Wanda abin kunya ne ka bar addinin kakanninka ka koma kana riko da addinin ƙananan yara. Sai ya ki faɗa. Haka aka dinga yi har ya koma zuwa ga Allah bai faɗa ba. Annabi yana cewa ya ce, su kuma suna cewa a'a, Abu Jahal da Abdullahi bin Mughira. Saboda haka yayyai, amma wannan bawan Allah ya ki faɗa. Lokacin da ya rasu, manzon Allah duk da haka bai ƙyale shi ba, ya so ya nema mai gafara, ya nema wannan amin nasa gafara, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito cikin Sahih Bukhari, inda yake cewa, amma wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha ank. Yake cewa wallahi zan nema maka gafara matuƙar ba a hane ni ba in nema maka gafara. Dibi ba ya ga kuma bai imani ba, ya mutu kafiri, amma manzo Allah ya cewa zan nema maka gafara, wallahi zan nemi gafara Allah ya ba gafarta maka matuƙar ba a hana ni nema maka gafara ba. Sai ga kuma aya ta sauka an hana shi tunda bai imani ba. To da bai halatta ba ko yanzu dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya bai sallah, ka ɗauko ka kawo shi masallaci dan a mai sallah. Arne ne fa wanda baka kyauta ba, ba haka ake ba. Ko bayan ya rasu kai bai halatta ka je kana mai addu'a ba, saboda kafiri ne, bai imani ba. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya da take haninsa, take cewa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace ba, bai kamata ba ga wani annabi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda suke sun imani, ba shi kaɗai ba, mu ma kanmu Allah ya tsare, ko da kana da wani ɗan uwa ko mahaifi wanda bai imani da Allah ba, kafiri ne, to annabi ma an ce bai kamata yi haka ba. Haka wanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara Allah, walau kanu uli qurba, ko da makusanta na kusa, ko da mahaifanka ne kenan. Min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana ƙarara gare ka, ya bayyana ƙarara gare ku, annahum ashabul jahim, mutane ne yan wuta, ba su imani da Allah ba, sun mutu suna kafirci, sannan ka ce zaka nema musu gafara Allah, bai yi ba. To amma saboda zumunci, jibe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dage yana nema masu, yana ƙoƙarin nema musu rahama, amma kuma Allah bai yarda ba. Yayi abin da yake iyawa don wannan bawan Allah ya musulunta, har Allah ma yake gaya mishi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shi wanda kaga dama kake so, saboda kana son shi, amminka ne, kanin mahaifinka ne, ko wan mahaifinka ne, ko ɗanka ne, ka nema ka ce wai ya shiga musulunci haka nan kawai, Allah bai yarda ba, zai yi ba. Allah yana shirya da wanda ya ga dama. Saboda haka in ka shiryu, ba dabara ka ba ne, ba wayan ka ba ne, ba wai ka fi kowa ba ne, kake kan turban manzon Allah, kake kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ku duba Abu Huraira, Allah ta'ala ya kara mai yadda, da ya imani, zumuntakar da yake tunawa shine tsakanin da mahaifin shi ya riga ya tafi, amma mahaifin tana raye, ga ta dattijiya ta tsufa, tafiya ma ba ta iya, sai ya ɗauke ta. Shi kuma ya musulunta, yanzu yana so ya dawo ya yi hijira daga gefen Tuhama, wuraren Riyad ne, ya dawo garin Madina. Yanzu daga kawai Riyad zuwa Madina wajen kilomita 1000 ba da wani abu. Amma haka ya ɗauko wannan baiwar Allah, mahaifiyar shi a baya, tana aibata shi, tana aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana aibata addinin musulunci, tana wanda ba ta yarda da wannan musuluncin nashi ba. Amma yayi haƙuri, in ya gaji ya sauke ta, ya nemi mata abinci, haka haka dai aka dinga tafiya har ya kai ta garin Madina. Yana zuwa hankalin shi a tashe yake, shi uwar shi bata musulunta ba, ya zai yi, wace hanya zai bi? Kawai sai ya tafi yana kuka, ya gaya manzon Allah sama cewa fa mahaifiyar shi ga halin da take ciki, ya taimaka ya mai addu'a an ya hadiya Allah umma, ya manzon Allah kai min addu'a Allah ya shirya da mahaifiyata. Zai fi zumunci kenan ba, ka dinga jin iyayenka su ne gaba da kowa. Ya musulunta ba ta shi ina ya samu kwanciyar hankali. Annabi ya daga hannayensa masu albarka yana addu'a, yana Allahumma hadi umma Aba Huraira, Ana amin. Allahumma hadi umma Aba Huraira, ya Allah ka shaida o Abu Huraira. Ana tashi daga majalisi, Abu Huraira ya koma gida, sai ya ga gida a rufe, ya buga, ya ji ruwa kacal kacal kacal, tana makanak makanak, tsaya wurinka, tsaya wurinka. Tana budewa kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahu akbar. Allah ka taimake mu. To wannan shine tantagaryar zumuntaka ga iyaye, ka kai su makaranta. Yau abin da ba ma yake na abinci kawai ya dame mu. Dan adam ya ɗauki abinci, buhun shinkafa, duk abin da ke buƙata mahaifiyarka tana da shi, amma wallahi ba ta iya karanta Fatiha. Ina amfanin ka? Nemi mata malami, ko dubu nawa ne ka biya mai ya koya mata. Amma mafi yawa iyayenmu suna nan wallahi ba su yi karatu ba, suna ajiye. Abin da aka ce mi babu shakka mu wani ɓangaren mun ɗauke musu wannan nauyi na duniya, amma na lahira ba. Wasu bayan Allah, wani bawan Allah da ya ji irin wannan karatukan da ake yi, ya ce in Allah ya yarda daga ranar yanzu wallahi ma bai ga hina har ta kusa sauƙi Alƙur'ani mai girma, tun ba ta iya karanta, yanzu ga har ta kware. Abinci komai za a kawo mata. Ya ji ana bayanin wannan abu ne mai kyau, amma mun bar su cikin jahilci, kuma suna iya karatun nan babu laifi, koya ne ko ba ta iya ɗauko a dinga buga haka nan. Amma ka bata haka nan komai lafiya lau, amma lahirarta tsakaninta da Allah baka damu ba. Jibi damuwa Abu Huraira ba, ya damu mahaifiyarsa ta yi haka, ta yi kalmar shahada, ya koma ya ruga yana kuka, kuka na jin daɗi, ba irin na farko ba da bakin ciki. Ya ce ya Rasulallah, faqad istajaba Allahu du'a'aka ya Rasulallah. Sai ya manzon Allah, Allah ta'ala ya karɓi addu'a ka manzon Allah, uwata ta shiryu, ta yi kalmar shahada, ta karɓi musulunci. Me fi wannan daɗi? To amma sai ga alaƙar mu da iyaye ha'ilau, wanda zumuntakan nan tasu ya fi kamata mu ƙarfafa ta, mu rabu lafiya, suna mana addu'a. Amma sai ga mutum iyayen shi fa da ya je ce ai kai dan bid'a ne, ai kai baban na ganin fa ka kusa baka shiga kafirci. Ah, ila wai shi yayi karatu digirin shi uku na banza, yana ga iyayen shi maganganun da ba su dace ba, ba magana tattausa. Ya kamata mu yi hattara, duk ganewa ga yi ƙoƙari ka lallabe su su gane in ma sun fanɗare. Wasu ma fa arna ne fa, wasu arna ne a cikinsu ba su imani ba. To kai ka gode ma Allah ta'ala da ya sanya ma naka sun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sada zumuncin nan da muke magana dai yana da muhimmanci gaya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sada zumuncin nan, zai taimake mu nan duniya, zai taimake mu a lahira gaba ɗaya idan muka yi shi. To wasu malaman a shari'a suka ce abin da ake sada zumunci da muna magana dai akan sada zumunci a yanzu shine wato dan adam ya yi ƙoƙari ya jaddada alaƙa, ya kyautata alaƙa tsakanin shi da makusantansa, wato ‘yan uwansa na kusa. In yi haka to zai samu cin nasara gaya. Saboda haka wasu suka ce sada zumuncin da ake magana dai a kansa, ana buƙatan ɗan adam ya yi abin da yake iyawa, kada ya ce dole sai ya yi nawa ne, kila bai da halin da zai taimake su da kuɗi, amma yana iya zuwa ya gaishe su, sai je ya gaishe su mana. Kada ka ce a kai in ka je ma za a ce ai ka zo neman kaza ne, sai mutum ya fasa, ko kuma ai shi baya zuwa wurina, ni ma ba zan je ba. To wannan fa ba sada zumunci ba ne. Dan adam yi ƙoƙari, ana sada mishi ko ba a sada mishi da zumunci, shi ya sadar. Yake cewa silatul rahim fil islah ash-shar'i, ana ambatan wato sada zumunci a shari'ar musulunci, tutlaqu ala man tajma'a bainahum al-qaraba, duk wanda zumuntaka ta hada ku, yan uwantaka ta hada ku, wa yuharramu nikaha fi ma bainahum, kuma auratewa ma ta haramta tsakaninka da ita ko da su matan, su ake ce musu ma'abotan sada zumunci, yan uwanka ne wanda zaka sada zumunci da su. Kai baka iya auren su, mamace ba za ka iya auren ta ba, kila kanwarka ce ko yarka ce ko ammarka ce, kanwar babanka ce ko yan babanka ce, ba za ka iya auren ta ba. To wa'annan yan uwa yi ƙoƙari ka sada zumunci. Wa bina'an ala ma sabaqa fa inna abna al a'mam wa abna al akhwal la yadkhuluna fi musamma al arham. To yan uwa, ƴaƴan yan uwa, kamar misali kana da kanin baba ko wan baba yana da ƴaƴayen shi, haka ƴan uwanka ne ko? Haka nan kuma ƴaƴan ƴan uwa na ɓangaren mahaifiyarka, kanin mahaifiyarka yana da ƴaƴa ko wan mahaifiyarka yana da ƴaƴa, su ma ƴan uwanka ne, za ka sada zumunci shi ma. To wa'annan ba sa shiga cikin arham da ake ce musu wai za a kore. Yake ce alaman bainahuma mirasu, Fi musamman arham. Saboda haka akwai wasu abubuwa da muke na kurakurai da yawa. Za ga wannan da mahaifinta da mahaifin shi uwa ɗaya uba ɗaya. In ka ga wasan da ake ma za ka yi mamaki. Ya ganta duk yadda ya ga dama ya ganta, ba zai na iya aurenta wata ai, wata ba zai iya aurenta ba. To wanda baka iya auren su, wa'annan arham ɗinka kenan, wanda suke na kusa, wanda kun haɗa zamantaka da su, ke da uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya kawai, ko uwa ɗaya kawai, baka iya auren su ai. Su wannan ƴan uwanka ne na jini, ya kamata ka kyautata musu gaya kyautatawa. Wa'ancan ba ƴaƴan amminka wanda yake ƴaƴan ƙanin uba ko wan uba, ko kuma mahaifiyarka tana da wa, su ma ƴaƴayensu wa'annan kaga za ka kyauta musu. Amma kowane akwai yadda ake musu, don kowane da matsayinsa a cikin musulunci, martaba su ma daban-daban daban-daban ne. Saboda haka wurin kyautata, in kuɗi ne za ka bada ma, ya kamata wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, shaƙiƙinka, shi ya kamata ka fara kula da shi. Sannan li'abbi wanda yake kuke uba ɗaya, haka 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 ne za a dinga tafiya. Wanda kuke uba ɗaya kuma ya fi ƙarfi da wanda kuke uwa ɗaya kawai. Saboda haka haka ake taimakawa. Idan suna nan suna cikin bukata, su ya kamata a fara ba ko da zakka ne, maimakon a ɗauka a kai wani wurin daban. Don wasu na kurakurai da yawa. Kuma sada zumunci zai iya yiwa banda akwai kila kun haɗa dangantaka ne da mutum, ko kuma a'a surukuta ne ma, sarkinka ne, nan ma akwai zumuntaka ba kada a yanke ta. Kila ya baka ɗiya ko kai ka bashi ɗiya, to ya kamata a girmama juna kuma a dinga sada zumunci, kada a yanke. A tausasa wa'annan bayan Allah, ana tambayar halayensu, suna lafiya. Saboda haka sun yi maka wannan, sun zo sun rama, sun yi maka, kai ma ka musu, su ma sun yi maka, ko a'a kai ka musu sun yi maka ne, kada ka ce za ka yanke. Da abin da ake sada zumunci shine ka sada wanda ya yanke maka, ba wai ka je wurin wanda yake zuwa wurin shi sada zumunci, a'a ba shi bane. Domin wancan ya fi girma, wanda baya zuwa wurin na ka je wurin shi. Amma kai ka ce sai wanda yake maka kyauta ko yake zuwa wurinka in baka da lafiya ko an muku rasuwa shi zai je muku gaisuwa, to shi za ka je wurin shi. Wanda baya yi kai ba za ka yi mishi ba. Ya yi maka ihsani ko bai maka ba, kai dai ka yi. Wannan shine sada zumunci, kuma shi ake bukata. Da dukiya ne, ko a'a ta hanyar ziyara ne, ko ta hanyar taimakekiya ne, ko wata hidima ce za ka yi masa ba da hannunka da ƙarfin da Allah ta'ala ya baka, wanda shi ma za zumunci ne. Kila bai da lafiya, ba mai zama wani shi a asibiti, ka je ka zauna da shi, wannan ka taimaka mishi. Dan uwanka na kusa, an nemi wanda zai zauna da shi babu, to yana da ƴan uwa, ya kamata a ce akwai wanda za su taimaka mishi. Ko a'a ma sallama ce ko ziyara ce, kai mai sallama ma ka sada zumunci shi ma, ya mai da ma shi ma sallama, ya sada zumunci shi ma. A saki fuska da makamantan suna da yawa da yawan abubuwa gaba ɗaya. Abu na gaba, to me hukuncin sada zumunci? Ya ce ba a samu wani iktilafi ba tsakanin malamai gaba ɗaya, wani ya ce a'a mustahabbi ne ko wajibi ne, a'a dukkan malamai sun ittifaki cewa sada zumunci wajibi ne, baka da zaɓi. Matuƙar kana da 'yan uwa na ji na kusa, akwai maƙotanka, 'yan uwanka musulmi wanda kuke sallah tare a masallaci, su ma za ka sada zumuncinsu. To balle ko wanda yake jini uwa ɗaya uba ɗaya, balle maƙocin da yake da wajen haƙƙi guda uku a kanka. Na farko dai ɗan uwanka ne na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya kawai, sannan kuma musulmi ne, sannan kuma maƙocinka ne, yana da haƙoƙi guda nawa? Guda uku. Wannan ya fi kowa haƙƙi a duniya, dole ne ka ba shi haƙƙin shi. Akwai wanda yake kuma da haƙƙi guda biyu kawai a kanka, maƙocinka ne kuma musulmi ne. Akwai wanda kuma za ga yake da haƙƙi ƙwaya ɗaya kawai, shi ba musulmi ba ne amma maƙocinka ne, shi arne ne, kuna maƙotaka kawai ta haɗa ku da shi, shi ba musulmi ba ne, ba ɗan uwanka na jini ba, amma ga gida ga gida. Wannan ma ana buƙata kai abin da kake na jawo hankalin shi musulunta, kada ka yi ka cutar da shi. Shine zumunci da ke tsakanin kawai. Kada ka yi ka cuce shi, in Allah ya baka wani abu ka bashi, to wannan kyautata kawai zaka sa ya jawo ya shiga musulunci. Wanda malamai za su shekara aru aru ana wa'azi ba a samu mai musulunta ko ɗaya ba, amma aikinka kawai zai sa a jawo a musulunta. Kyautatawa, a ce kai ka ɗauko zakka, kana da hali, ga ƙaninka ya gama digirinsa, ya nemi aiki ya rasa, ba abin sana'a, ga dukiya Allah ya hore maka, rana guda kawai ka tafi ƙauyenka, ƙauyen da kuke, je ka same shi, ya har yanzu ba a samu aiki ba a samu ba, to ina ga yanzu ya kamata ka samu abin yi, ga miliyan 5 ka riƙe ka ci gaba da abin. Ya zai ji? Zai yadda ka cuce shi? Zai yadda a cuce ka? Ba zai yadda ba. Amma ka zo unguwar fa uwa ɗaya, shi zai raka kama fa, wallahi ko wanda ma kanin nashi zai ɗauke su ya ɗauka, Kai wa wani 50,000, kai wa wani 100,000, to zan tafi, kai kuma in na dawo dai maganka. Don Allah ya za a yi gaskiya a nan? Ya tafi ya bai da kuɗaɗe him ya kai wa bayan Allah, amma kuma shi bai da ko sisi, ɗan uwan shi na jini. Wannan ba kyauta bace, ba sa zumunci bane, yanke zumunci ne, kuma Allah zai gara mutum akan wannan al'amarin. Gaskiya dole ne mu tsaya mu fara da ƴan uwa na kusa na kusa, sannan mu fita nesa. Mu yi ba hana kai na nesa ba, amma dai a fara da wayannan mabukatan. Saboda haka hukuncin sada zumunci dai wajibi ne, babu wani kilafi tsakanin malamai. Wajibi ne akan kowane musulmi sada zumunci, saboda nassosi da suka zo masu yawa wanda lokaci ba zai bar mu karanta su gaba ɗaya ba, amma za mu faɗi dai a taƙaice abin da suka kunsa, kamar da yake ijma'in malamai. Kaga Alqur'ani mai girma ya taho da wannan cewa sada zumunci wajibi ne. Sunnan manzon Allah ta tabbatar mana sada zumunci wajibi ne, kama nuqila al-ijma', kamar yadda kuma aka cireto ijma'in malaman duniya gaba ɗaya, ba wanda yake ganin a'a ba wajibi bane. Daga cikin adilla ga sunan, na farko inda Allah yake cewa: "Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum." Ku yanke zumuntarku. Allah ya hana dan adam ya yanke zumunci yake tsakani da yan uwan shi. In yayi haka ya saba ma Allah, saban Allah ne. Saboda haka don Allah mu yi ƙoƙari kada mu yi wasa, ko da baka da dukiya, ko da kuma shi mai dukiyar ne, kai ka je don Allah ka gaishe shi ka dawo, ya isa. Ba sai ka je ka zauna a gidan wata guda ba har ya gaji da kai. Dan akwai masu nacin ziyara, su kuma yau ya je, gobe ya je, jibi ya je, dole a gaji da kai. So da shi ma akwai lokutan da ake zuwa ziyara, ake sada zumuncin, ba koyaushe ba. A dinga ɗaukar lokutan da suka dage, bayan ɗauki lokaci ka je ka gaishe su kuma ka dawo. Amma an ka cika yawan zuwa za a gaji da kai. Haka nan lokutan ziyara ma ya zama ba tsakar dare ba. Da akwai za ka sun je wa 'yan uwan ziyara amma cikin dare, wani 11n dare, 12n dare, kamar ɓarawo yana buga ma gida, wai ya zo sada zumunci ne. Wani sada zumunci kuma in bai buɗe ba a ce mai walakanci ne, ya walakanta shi. Wanda ba ƙaramin musiba ba ce. Akwai wanda kuma za ga 'yan uwan za su zo sada zumunci da lokacin da ya dace. Wani ake gaya mu wallahi ƙanin uwan shi ne ba, ya to daga ƙauye zai shiga, masu gadi suka tare, a ba zai shiga ba. Ce a gaya mai fa ƙanin hajiya ne, Malam Mudi ne. A gaya Alhaji kaza kaza kaza. To sai kuwa me kuma zai haɗa masa ba alaƙar da uwa ta kawai suke ba? Wai alaƙar da uwa shi ba abin da ya haɗa da shi, alaƙar su da uwar shi ne ba da shi ba. So da haka da Allah a gaya mai kada ya dame shi, kuma kada a buɗe mai gate ɗin nan. Akwai masu haka har yau har gobe. Wannan ya zai gama da lafiya da duniya lafiya? Kanin mahaifiyar shi ba kowa mahaifiyar shi ya zo gida ya ce a kai ya shigo, shi alaƙarsa da maman shi ne kawai. Saboda haka shi ba wani alaƙar tsakaninsu. Haka bai sa abin da yake ba, ko dai jahilci ko kuma ganganci. Allah ta'ala ka tsare mu gaba ɗaya. To ga lokuta ma ya riga ya abin nan, malam na ga ya kamata kaɗan sa baki a ɗan ce wani abu kafin a kira sallah, saboda abubuwan suna da yawa gaskiya. Kaga muka ce za mu ci gaba lokacin zai yi nisa. Na fata Malam Abdullahi zai faɗi kalma ɗaya ko biyu don ya getta mana tafiyan, a samu daidaituwa. Daga ƙarshe dai gaskiya mai ƙoƙari zumuncin nan wallahi mun bar shi ba, al'amari ya riga ya rincaɓe ya lalace. Kowa a cikinmu na ba da ni da ku ɗin gaba ɗaya mu je mu yi waiwaye adon tafiya, mu ga abin da ake ciki, za mu ga cewa lalle akwai kurakurai masu yawa. Wannan kawo mana. Mana kawo kujerar da Allah. Ai yayi nisa da yawa. Ai da kawo mana kawai.
Yawa. Ya yi haka na bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam, Allah ya saka maka da alheri. Gaskiyar magana, duk tsawona sai na hau sama tukunna kana bismillah. Ba lokaci gaskiya. Khair, malam, Allah ya saka maka da alheri. Gaskiya magana shine maganan hada zumunta ko hada zumunta ne ko zumunci, sada zumunta. Gaskiya ya mana nisa ƙwarai da gaske.
Ana magana a wannan zamanin abin ya nisa ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya magana shine mu ne dai mafifitan al'umma. Irin yadda Allah ya hore mana hanyoyin sadarwa, ba a ba wa 'yansu wannan daman ba. Da can sai ka haura kumi ka je wajen dan uwanka. Yanzu ko hanya mafi sauƙi shikenan, waya zaka buga mishi ko zaka buga mata. Tana ƙauye ta ce la lambar malam ce, malam ne ya bugo waya. Kana ji kowa na magana. Sannan me ya matsala? Ban samu zuwa ba, kina da magana ne? Sha wallahi ga duka kaza kaza, bikin wani ya taso kaza, to shi ai kuma account ɗinki. Wannan mai sauƙi ne yanzu. Ta ce ban da account, to je cikin ƙauyen samu waye ke da account. Shi ma mai sauƙi ne za a samu. In ka an shi account ɗin ka sanya, ka ce to kai mai account ɗauki kaza, akwai kuɗin cajin da za ka ɗauka, ɗauki kaza, na sa mishi kaza, zai ɗauki kaza, zai baki kaza. Ba shi kenan an gama ba. Wannan shine fa kawai muhimmin abin da ake buƙata, kuranye ma dan uwa bakin ciki, bakin ciki na damuwa na rashi, ko kuma bakin ciki na kewa ba ku haɗu ba. A wannan zamanin ana ganin abubuwa sun lalace misali, amma duk wanda kai ma aikin nan zai gane cewa kun haɗu tare da shi, bi ma'ana kun haɗu, ka gan shi ya ganka, yanzu ga sako ma ya zo. Da haka nan gaskiya sai mun dage, Allah ya taimake mu gyara wannan al'amarin namu. Sannan kamar yadda malam yake faɗa shine zumuncin na fa shi ke gyara abubuwa. Yanzu ya jawo aya ko me ya da ka jawo mana? Hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Bi ma'ana me kuke tsammanin zai biyo baya? Me zai faru idan kun zo kawai kuna kaiwa kuna komowa a bayan ƙasa amma kun yanke zumuncin ku? Me kuke tsammanin zai faru? Kawai bala'i zai biyo baya. Shine hal asaytum din, me kuke tsammanin zai faru? Da haka nan sai mun gyara abubuwa da yawa. Wato muna da matsalolin ne suna da yawa, kuma sannan laifukan namu suna da yawa. In an toshe wannan kafan sai ka ga can ma ai kai ma baka yi ba, balle ka ce ma wani yayi. In an kuma toshe can ma ai kuma ya balle, kai ma baka yi, balle ka ce wani yayi. Kuma kun san matsalan harkar wa'azi shine kar ku yadda a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab. Shine matsalan, shi hadarin malami kenan. In ka san ba za ka yi ba kan ma kuma ka ce ayi. Cikin magabata akwai wani bawan Allah, aka ce yana ta wa'azi, yana ta wa'azi, yana ta wa'azi akan harkar layya. Shekaran ta zo kawai sai ya ƙi magana akan layya. Malam, baka yi magana akan layya? Ce a'a, to ai ba zan yi magana akan abin da ni ba zan yi ba, dan ban da rago. Tun da ban da rago ba zan ce kuma wani ya layya ba, da ni ba zan yi ba. To gaskiya magana shine sai mun dage ta kowane hanya. Bangaren malamai ba a tsira ba, muna cikin matsaloli. Bangaren attajirai ba a tsira ba, ana cikin matsaloli. Bangaren talakawan da ma ba su da komin suna buƙata a taimaka musu, su ma ba su tsira ba, suna cikin kowane, ana cikin kowane matsala. Dan mafi sharrin al'amari ka samu, za ka samu mutum bai da shi, buƙata yake da ita, amma bakin shi kuma sharri babu iyaka. Bai da shi, mataimaki ne, yana neman a taimaka mishi ne, amma in ka ji lafuzansa tsakaninsa da wanda ke tsammanin ya taimaka mai kuma sharrin babu iyaka. To wallahi duk sai mun gyara kawunan mu. Kai da Allah ya ba arziki ya baka ne. Allah yake cewa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. Arzikin da Allah ya baka kenan. Wanda ya tambaye ka ka bashi, wanda ma bai tambaye ka baka kalli hankalin shi ka gwada ka gani zai ansa ka bashi. Kai kuma da baka da shi me kamata ka yi? Ka ɗauka cewa wannan jarrabawa ne. Shi fa da aka bashi yanzu matsala gaba ke shi ke da matsala, domin sai an tambaye shi ya samu kuɗin nan kuma ya kashe su. Kai ko ba a baka ba balle a tambaye ka. In an kiyama ta tsaya an hau layin awon kuɗin masu kuɗi, zaka shigo ne? Za ka shigo ba. Ka kai alherin ka kenan. Kiyama ko ɓata maka lokaci akan hisabin kuɗi ba za a yi ba. Amma shi da aka bashi fa, wala sai ya bayani sannan ya baro nan. To sannan kuma kai yanzu an baka da talauci, kuma sharrin ka yafi ka yawa, sai kuma an zo layin magulmata kana nan, layin masu zunɗe kana nan, layin kai kuma layi kai zaka kullum kana kan layi. Wallahi shine matsalar mu. Muna fata Allah shi gafarta mana kurakuran mu kam. Mallam Allah saka maka da alheri. Akwai nasiha zan mana gaskiya, kar mu manta nan gurin. Kusan imam ne ya taba ya fada fara nan gurin. Wannan da'irar da muke karatu na haka, duk wanda ke cikin da'irar nan idan ya zo yana son ya nafila, to kam ya shigo da'irar ya nafila a can waje. An gane? Idan ana karatu, duk wanda ke yin nafila yana son ya nafila ne ya shigo. Misali akwai tahiyatul masjid, to idan za ka yi ta ka shigo, kar ka shigo cikin da'irar nan, ka yi ta daga wajen da'ira. Sannan kana son sauraron karatu kuma sai ka tsallo ka zo ka samu sai ka zauna abinka ka saurari karatu. Domin za ka samu yanzu ka zo ka kama nafila misali a nan sahun gaba ne ko sahun biyu ne ko nan gefen haka nan, akwai wanda daga bayan ka yana son ya hangi motsin hannun malamin, ka kare mishi, kuma bai son mai maka magana.
Dan ya za a ci a nafilan ma sai sun magana akan ta. To da irin wannan an ce da mugun rawa ga rikin tashi. Kawai za ka yi nafila ka koma can wajen da'ira ka yi nafila ka, sannan ka shigo in kana da lokaci. Allah ya fi mana kura kuna gafarta mana. Salati ga annabi. Kasan mu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Abin nan Allah yana damu mu, Allah ka yafe mana. Allah laifukan da muka, Allah ka yafe mana, ka kauda kai akan abin da muka yi maka, ya Allah ka yafe mana, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka tsare mana imanin mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Akwai wata ta kawo Qur'ani ta sa sanya cikin addu'a ko? To Allah ya biya mata bukatunta, Allah ya sa masa alheri. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نجعلك في نحور عبادك، نسألك خيراتهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك وقنا شر عبادك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يسعدك على الخير.